بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da yammaci mai albarka a wannan zawiya cikin wannan masallaci na zawiyar Shu'aba Gwani mai albarka. Muke karanta littafin ya Bulugul Marami na Ibn Hajar ƙarƙashin jagorancin Halifa Alhaji Ibrahim Abagwani. Wannan karatu yana zuwa muku ne a ƙarƙashin wayanda suke yaɗa shi kuma suka ɗau nauyinsa, su ne Abagwani TV. Muna cikin kitabul Babul Azan, babi na kiran sallah, wato kiran sallah wadda in lokaci ya yi ladani zai zo ya kira, wato ya tunatar da mutane, ya kira su, ya sanar da su cewa lokacin sauke farilla ya yi, a zo a yi. To muna cikin wannan babi, muna cikin, za mu tashi akan hadisin Usman bin Abil As. Wa an Usman bin Abil As radiyallahu anhu qala, radiyallahu anhu annahu qala: ya Rasul Allah, ij'alni imama qaumi. Faqala: anta imamuhum, anta imamuhum, waqtadi bi'adafihim, واتخذ مؤذنا لا يأخذ على أذانه أجرا. أخرجه الخمسة وحسنه الترمذي وصححه الحاكم. وانا حديثي وأن عثمان بن أبي العاص، عثمان بن أبي العاص sunansa, wato yadda nasabarsa take, huwa Abu Abdullahi, shi ne ake masa alkunya da baban Abdullahi, sunansa Usmanu, kuma shi ɗa ne ga Abil As. Shi Abil As bin Bashar As-Saqafi. Wa qad haqiqa wa faza ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi wadda saqi birati, ya abuci manzo Allah a cikin gangami da aka yi na wafdu Banu Saqif. Kuma ya kasance shi yana daga cikin, wato ma'ana yana daga cikin al'ummar wayannan nasu Saqif. Kuma ya kasance shi ne mafi ƙanƙanta a cikinsu wajen shekaru wannan gungun. A lokacin lahu 27 sana, yana da shekara 27, yana da shekara 27. Kuma shi manzan Allah ista'amalahu, ya wato ya wakilta shi akan wani aiki, wato ya wakilta shi zuwa garin Da'ifa. Bai kasance ba shi wannan Usman bin Abil As, lam falam yazal alaiha, bai gushe ba, yana nan a can garin Da'ifa yana aiki muddata hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar rayuwar manzo Allah bai gushe ba, yana can yana wakiltar manzo Allah, shine ke jagoranci a can na yada addinin musulunci. Mata bil Busra, kuma ya rasu a garin Basra a shekara ta 51 bayan hiran Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi ya rawaito wannan hadisin, shi ne ke tambayar manzo Allah cewa: ya Rasulullahi, ij'alni imama qaumi, ka sanya ni in zama ni ne limamin mutane na. Fa qala, sai Annabi ya ce masa: anta imamuhum, kai ne, kai shikenan, je ka, kai ne imamin nasu. Kuma waqtadi bi adafihim, wato ka sanya raunana su zama abin koyi a gare ka, wato raunana in za ka yi da su za ka kula, saboda idan ka zo sallah, idan ka ce za ka yi sallan masu lafiya masu ƙarfi, wanda wato za ka yi dogon tsayuwa, dogon ruku'u, Dogon tsayuwa, dogon ruku'u, dogon sujada, dogon koma a cikin rukunan sallah, ko me a ce ka tsawwala, to kaga wannan sallah ce ta ƙarfafa masu lafiya. Amma in lalle da ifai zaka yi wa jagoranci, to sai kai musu takhafif, sai su koyi da kai gwargwadon matsayinsu. To kaga kuma matsayin nasu nan, mai ƙarfin ma zai bi, mai lafiyan ma zai bi, su ma da ifan sun bi. Amma idan kai la'akari da masu ƙarfi kake wa jagoranci, to raunana su kuma kabar su kenan, ba za su samu daman koyi da kai ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa haka, qudwatan laka tusalli bis salati takhfifan, sai kai mu ka sanya su zama su ne abin koyi a gare ka, kuma ka khaffafa sallan, ka yi ta mai dan sauƙi, kar ka wahalar da su. Wattakhadha mu'azzinan, sannan kuma idan ka tashi ɗaukan wanda zai ma ladanci, ka ɗauki ladanin da la ya'khudhu ala azanihi ajran, wanda baya karɓar lada, ba salari, ina jiriya illa ala rabbil alamin ne, ladan sai na gurin Ubangiji talikai, wanda baya karɓar salari, ba allowance, ba duka irin wannan lada za a keɓanta a bashi misali. To ka samu ladanin da zai yi lillahi lillahi kawai, cewa Allah yake wa hidima, Allah yake wa aiki, shikenan. Akhrajahu al-khamsa, limamai da hadisi guda biyar ɗin nan da muka faɗa a tarji a cikin muqaddima su suka rawaito wannan hadisi. Wa hasanahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne in hasan, iyakan darajar hasan. Amma wal Hakimu, shi kuma Imam Hakimu sahahu, shi ya ce ingantacce ne, wato yana kan darajar sahihul hadith, a wajen Tirmidhi kuma hasan ne. Wato duka dai hadisan a wajen limaman gaba ɗayansu sun tabbatar da ingancin hadisin, yana nan akan darajar ta cewa kyakkyawan hadisi ne. Wannan hadisi yana ɗauke da wato darasi wanda za a yi koyi a ciki. Na farko shine, abu na farko da za a la'akari a cikin wannan hadisin, a ɗauki ɗaukan ladanin da zai kiran sallan ya yi sallan, ya zama ya an ɗauki ladanin da zai rayu ne lillahi wa rasulihi, don Allah da manzon sai yake yi, ba don neman lada ba. Wannan hadisin ya tabbatar da haka. Sannan hadisin yana koyar mana cewa lalle ya inganta ya inganta mutum ya nemi limanci, cewa a bani nema in jagora a wannan sallar, nima zama limamin mutanenmu. To wannan ɗin ba laifi ba ne, tun daga shi Usman ibn Abil As ya nema gurin manzo Allah, ya ce masa ij'alni imama qaumi. To in ka nema baka yi laifi ba. Fil khairi, in dai mutum ba yana nema ba ne dan neman girma ko dan wata manufa ta rayuwa, in dai dan Allah kawai ya so, yana da ya kai matsayin da zai nema ya jagoranci mutane, ya zama shi ya nema masallacin, ya nema an san ya inga ya cancanta, to a bashi. Amma an tabbatar shi wata manufa ce a gabansa ta neman girma ko ta neman wani abubuwa daban, to wannan a iya hana shi. Sannan fa'ida ta uku a cikin wannan hadisi, lura da halin masallata, mamun da suke biye da kai, ka kula, wato kula da halin da suke ciki, ka sauƙaƙa sallar, kar ka yi ta mai tsanani. Shine manzo Allah ce ka sanya du'afa'u su zama su ne abun koyi da kai, ba masu ƙarfi ba. Domin in ka yi la'akari da masu launin, to mai ƙarfin ma ya shigo. Amma in ka yi la'akari da mai ƙarfi, mai rauni kuma ka fitar da shi a sallah. Misali, sallah ce wanda ba ta wuce minti 5 ba, ko minti 5 ko 7 ko 8, muƙaddara ma minti 10 ce. To kaga wannan sai muƙaddara kowa zai iya yi da mai ƙarfin da mara ƙarfin. To amma in ka kai da minti 30 fa, to akwai wanda ba zai iya minti 30 a tsaye ba, ba lafiya. To kaga wannan ka cire shi gaba ɗaya cikin mamunka, ka yi wa wasu sallah kenan. To amma in kai daidaita, to sai kai la'akari da na ƙasa ɗin, shi da abin kula. Wa an Malik bin al-Huwairis radiyallahu anhu qala qala lana النبي صلى الله عليه وسلم: وإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم. الحديث أخرجه السبعة. Wannan hadisi kuma yake cewa wa an Malik bin al-Huwairis, daga Malik dan Huwairis radiyallahu anhu. To waye Malik? Yace huwa Malikun bin al-Huwairis al-Laisi, ainihin cikakken wato ma'anar sunansa kenan. Wa fada ala nabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qama indahu 20 laila, ya zauna a wajen manzon Allah dare 20 a wajen manzon Allah. Wa sakana al-Busra wa mata biha, ya zauna a garin Busra kuma a nan ya rasu a shekara ta hijiran annabi 90 da wato 94. To shi wannan bawan Allah Malik bin al-Huwairis nan al-Laisi kale ya ce qala lana manzo annabi, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, qala lana, ya ce mana, wa idza hadarat salatu, idan lokacin sallah yayi, idan sallah yayi, lokaci ya zo, to fal yu'adhdhil lakum ahadukum, ɗaya daga cikin ku sai muku kiran sallah, sai a tare sallah. Sannan kaga wannan shine hadisin da ya ce mana Ibn Hajar ya ce akhrajahu al-khamsa sab'a, limamai guda bakwai duk sun fito, ashabu sunan kenan da ashabu sunan duka ne sun fitar da wannan hadisin a cikin littafansu. Sannan annahu la yusharadu fil azani, cewa abin da hadisi yake nunawa, wato fi'in hadisin zaka cewa wai ba a sharɗanta ba a cikin kiran sallah gairul imani, sai da imani a wajen kawai zama mai imani, ba wani sharadi da aka sharɗantawa shi ladani. Yace fal ma'anan hadisin cewa wai man Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fal yu'azzin ahadukum, fal yu'azzin ahadukum, ɗayan ku ya muku kiran sallah. To kaga wannan ahadukum din da aka yi amfani da shi, fal yu'azzin lakum ahadukum, to ya ba wani sharadi a nan illa kawai ku wa da kira mana sallah shikenan, ba wani sharadin al-imani, tunda an tabbatar da imanin sa mu'mini ga idan ya zo ma masallaci shi kira sallah, ba shi da sharuɗai kamar na liman. Shine ma'ana ba shi da wani sharuɗa da aka gindaya sai ya zama kaza, sai ya zama kaza, sai ya zama kamar da liman yake da sharaɗi, in bai cika wannan sharaɗin ba ya disqualify ɗin kansa, ba za a naɗa shi limanci ba. To shi ladan in sharaɗinsa ƙwaya ɗaya ne, ba kawai ya zama musulmi ne mumini kawai. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala li Bilal: idza azinta fatursil, wa idza qamta fahdir, waj'al bayna azanika wa iqamatika qadar ma yafragu al-akilu min akalihi. Al-hadith rawahu at-Tirmidhi wa da'afahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Jabir dan Abdullahi yake cewa wa an Jabir, daga Jabir radiyallahu anhu, anna Rasulullahi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala li Bilal, manzon Allah ya faɗa wa Bilalu, wato bin Rawaha, mi kiran sallan nan na manzon Allah, ya ce iza azinta, idan za ka yi kiran sallah, fatursil, to ayi ma'ana farattil, wato kai ka saba shi, ka yi shi da alfaduhu, da lafuzansa, wa zambiya wala kuma ka yi shi wato mai daɗi, ka yi tarsilinsa a jere dalla-dalla mai da nutsuwa, ai rattil, ka rera shi. Sannan ba mazala da ya ce masa batarsil, sai ya ce wai za a ɓamta, amma an ka zo iƙama kuma, wato fahadir, kai sauri, fahadir ai fasra, kai da sauri, ba kamar na kaga kira sallah tarsil ake, Allahu akbar, Allahu akbar, kaga ana tarsil, ana jera shi mai kyau a hankali, ma'ana hayya ala sala. Idan aka yi kiran sallah za ga ai Lokacin da yake ɗauka ya kai ukun iqama ko biyun iqama misali. Kaga iqama an zo sai ce fasara ka yi da sauri, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa, kaga babu ja. Kamar da kiran sallah akwai bambanci kenan mana. Kai ba sai an gaya maka ban, kana zuwa in ka shigo anguwa, ka je anguwa ka dawo, kana shigowa layin nan kawai in kiran sallah ake ma ka sani, in iqama ake ma ana yi ka sani, saboda akwai alamun da manzo Allah ya koyar akai. A kiran sallah ya ce a yi shi bir tasiri, wato a rera shi, a ja shi gwanin sha'awa. Shi kuma na iqama a bambanta shi, shi kuma sai a yi shi ɗan sauri sauri. An gane ko? Sannan kuma yake cewa manzo Allah ci gaba da gaya masa cewa waje albaina azanika wa iqamatika, kuma tsakanin kiran sallanka da iqamata ka tare sallan ka sanya me za ka sanya? Qadara ma yafrigu al-akilu min aklihi, gwargwadon yadda mai cin abinci zai yi ya gama. Bainal azan wal iqama, ya zama tsakaninsu akwai ɗan gaf kaɗan, gaf ɗin ko ba mai tsayi ba, gwargwadon a kawo ɗan plate ɗin cokalin ka ci, ka ci, ka ci, ka ci, alhamdulillah, sai ka shine kaga kamar yadda ake kiran sallah misali daga azumi da azumi an fi yin wannan, saboda ga masallaci take za a kira sallah, sannan a sha ruwa ɗan mintuna kaɗan, an gama shan ruwan, in a masallacin ake sha, a kwashe dattin share kayan shan ruwan, sai a ta da iƙama. Kaga za ga ɗan tsakanin gwargwadon ci ne, bai ɗau lokaci mai yawa ba. Ko da abinci aka maka a wajen take kiran sallah, kaga abincin ci ba abincin irin cin mata ba da suke daɗewa wajen cin abinci. Kai namiji gwargwadon ɗan mintin da za ka yi, kai za ka iya gama cin abinci a cikin minti 5, saɓanin jinsin mu mata, abincin da za ka ci a minti 5 ita sai za ka yi kwata ko minti 30. To wana to gwargwadon naka ake magana. Alhadis har zuwa ƙarshen hadisin, wato hadisin iya da tsayi kenan. Ai atammal hadis, atimil hadis, ka cika hadisin ya da tsayi, lokaci yayi. Rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ne ya rawaito wannan hadisi. To alhamdulillah, za mu tsaya a wannan gabar insha Allahu ta'ala. Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.